Delu da Lami, wannan aure da aka yi muna fatan alheri da albarka a cikinsa. Don haka na san dai ba wata matsala tsakanin ku. Sai aka min lemu mai ɗan sanyi-sanyi.
To amarya sai ki fara, ni da ba na saba.
Allah.
Ni da ba na saba. Ko ni Delu, wannan abu ya ishe ni. Jibi dan Allah. Malam fa shi ya min alƙawarin cewar Alhaji ba zai taɓa kwana a ɗakin Lami ba. Amma yanzu jibi kwana 7 yana cikin ɗakin tun da aka kawo ta. Ya ce Alhaji ba zai kira sunan Lami ba. Amma hatta kai ni Delu in zai kiran sunana da cin tuntuɓansa da sauri zai rangaɗa min wai Lami. Kuma ya ce ayyukan gidan nan Lami ce gaba ɗaya za ta yi su. Amma an waye gari wai ni da Lami yanzu muke aikin gidan nan. To ni wannan abu ya ishe ni gaskiya. Ko koma zan je in gaya masa? Kai, ni ma zan koma wurin malam. Da dama shi ya cutan ya ban wannan gurguwar shawarar. Ni yanzu da kaina zan zauna in tsara makirci da tuggu da kisisina akan yadda Lami za ta bar gidan nan har abada.
Yawa barka. Inda za.
Alhaji, sannu da zuwa. Ai gida ba lafiya. Me faru? Kai kanka Lami ta hau bori a gidan nan, ta dinga sake-sake, ta dinga sake-sake, ta ci min mutunci, ta zage ka, ta kira iyayenka daga hatta mahaifinka na cikin kabari sai da ta kira sunan shi, ta daddanna masa ashar. Amma da yanzu dai abubuwa duk sun lafa, ba wani abu, ta su gada hayyacinta. Na ce mata, Lami, kin san me kika yi? Sai ta wai ita ba ta san me ta yi, wai abin da ta yi wai shine ta san cewa wa'annan abubuwa ba su rabu da ita ba, tun a gidan iyayenta ma ta taɓa zagin babanta, ta ci mishi mutunci, ta zazzage shi. Ba za su rabu da ita ba, amma yanzu dai bari in kira ta ba ka haƙuri, kai haƙuri. Lami, na shiga uku. Ki san me ya faru? Alhaji ya dawo gidan nan gaya miki ran shi a ɓace. Na rasa me isa ne shi. Na yi magana, ni ban san wa ya ɓato mai rai ba. Na ce me isa ne shi, ya yi shiru banza da ni ne ne ga yan yaki. Saboda haka shi na zo na ce masa sannan ki amarya ce. Wataƙila ki san aure da amarya. Wataƙila ya gaya miki me ya faru ki tambaye shi ba shi haƙuri kawai kin ji.
Shikenan, zo mu.
Na gaba ya Alhaji ga kuma kira shi.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, akan abin da ya faru ka yi haƙuri dan Allah dan.
Ba komai Alhaji. Shi babba in an ba shi haƙuri, haƙuri yake Alhaji. Kai haƙuri. Magana kawai da shi.
Shikenan.
Allah ya kiyaye gaba. Sai haƙuri. Kai haƙuri. Lami?
Na'am.
Karatu kike yi?
Eh.
In gaya miki labari ne da ni. Kin ga wannan zanin saƙin da Alhaji ya siyo mini. Na ce masa ya baka siyo mana mu biyu ba ni da Lami? Sai ce wai ai da kina so ke wai da kin faɗa da bakin ki, tunda baki faɗa da bakin ki ba ni kaɗai na gaya mishi, saboda haka na kaɗai ya siyo min. Shi ake yayi yanzu in gaya miki. Wallahi.
Ni ma idan yanzu zan ce siyo min.
Eh, ki gaya mishi dan ya ce sai kin faɗa da bakin ki.
Zan gaya mishi.
Amma in kin tashi gaya masa Zai siyo miki baki tunda kin ga ke fara ce.
Eh, baki zai fi min kyau ba?
Eh, zai fi miki kyau, ni kuma baƙa ce, kin ga fari zai fi miki kyau.
Eh, gaskiya. Allah ya kawo shi.
Duk ƙawaye na gaya miki duk yanzu ki ake yayi.
In yanzu zan gaya miki.
Wallahi ki gaya mishi zai siyo miki, amma ki ce baki kike.
To.
Kanwa ta Lamide.
Aikin banza ne, aikin wofi. Duk amintakar take tsakanin da ta zama ta banza kenan.
Me ya faru?
Ya za ka je ka sa yarinya ai bori ce ka sa an aure ta?
To kai waye gaya maka Lami yar bori ce?
Ya bori ce muna. In ban da ya bori ya za a ga mace ta sa kayan saki baki? Sha ta so mata saki.
Wallahi Lami ba yar bori ba ce. Tun daga yar bori ne tun kafin a auren ku da na san haka.
Barin ga ma Alai Saminu tun da mutunci billahi zai ka fita harka ta akan wannan magana. To duk abin da ya same ni nan gaya bayan wannan abu, wallahi sai ka biya ni duk abin da na kashe, kuma sai mun yi shari'a da kai, kuma kai ka jiyo.
Me yayi zafi haka?
To kai ka sani kuma.
Ina ɗaki.
Ki zauna ɗaki ki shiru? Sai ka ce da ba ta da lafiya? Ba da Allah. To yau dai ni ce angon. Tunda baya nan kin zauna ke kadai, to yau na shigo mi fira ango da amarya.
To ai shi kenan.
Ango da amarya sai mu zama mu.
To ai shi kenan.
Ya bayan saduwa, ya amarci. Lami, Allah sarki. Kai, kin ga na dan Allah samu mu ruwa Aisha. Goro, kai.
Bari in yi sauri.
Wayo Allah na.
Gashi.
A gode. La haƙiƙa wayo Allah na.
Inna lillahi.
Na shiga ga kin garan Allah inda nan zubar wayo. Gashi kuma Alhaji a ɗakin ki ike.
To shi kenan, tunda dama gurin da zai kwanta ne, sai ya ji ɗakin ki ya kwanta. Ba damuwa tunda kin gani inda zai
Ya za a kina da girki kice zo ɗaki na in kwanta mai gidanki? Ai ne haka na cuce ki Lami. Bari kawai akwai zani da zan ɗauko in zo in shimfiɗa a nan gurin. In muka shimfiɗa kin ga ai ba zai ga ruwan ba. Tunda ba da yawa ya zube ba. Ha ba ya za a yi haka? Ai na kuma cuce ki ne miki haka. Yawwa, to kin gani. Ha? Shin rashin wayo kice wani miji tafi ɗakin kishiya, ke da kika yi wahala girki ita kuma da abin nan. A idan ni ina gauna ki ne. To zan tafi, kin ga ya kusa dawowa, dare ne.
To sai da
Sai da safe Lami.
Na gode.
A huta lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Sannu da zuwa Alhaji.
Yawwa. Me zan gani haka? Na ce me zan gani haka? Lami? Saƙi? To maza maza kan ƙara ganin wannan a nan a ɗauke shi dan me? Za a samu saƙi a nan. Wai ashe duk magana da ake gaya mu ashe gaske ne. Duk da dama ta yi mun bayani. Ya ake so a mai da ni mahaukaci ne na gidan mutum da hankalinsa. Da amma an cakuɗa min lissafi. To kan ƙara gani daga yau an ƙara samun wannan saƙin. Kuma ki fita da shi daga gidan ma. Kan ƙara ganin sa a gidan nan, kin ji ko? Kuma gadon ma ya sun ba zan kwanta a kai ba. A ƙasa yau zan kwanta. Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi.
Delu, na ya zan yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Delu ba ta da lafiya.
Lafiya. Oyo Allah na, oyo, oyo Lami. Lami dan Allah, dan Annabi na tuba ki yafe ni Lami. Lami mene miki? Kika kama mun kurwa Lami, wayo. Lami duniya nawa take? Lami, ki gafarce ni, dan Allah ki sake ni.
Assalamu alaikum.
Lami, ki sake ni.
Ke,
Wallahi.
mene ne haka? Ya ba ta ba asibiti ba.
A wannan ba magana zuwa asibiti ba ne.
Delu?
Mene miki kika kama mun kurwa Lami? Duniya nawa take?
Eh?
Sake ni. Wayo Allah, ita da kannanta ne da yawa da yayyanta suka kama ni. Za su cinye mun kurwa, wayo Allah na, wayo Allah na.
Billahi lazi ba zan yarda ba, wallahi sai ta tsallaka ta, wallahi. Ai wallahi sai kin tsallaka ta. Ta tsallaka. Wallahi sai ta.
Allah mun gode maka.
Alhaji, yanzu dama Lami mai ya ce kika kama ni, to wallahi ba zan zauna da ita a gidan nan.
Wallahi eh, wallahi kar ki zauna. Wallahi kar ki zauna.
Wallahi ba zan zauna da ita ba.
Kin dai ji sauƙi?
Tunda ta tsallaka na ji sauƙi. Ba zan zauna ba, sai ka zaɓi ɗaya. In kuma ba haka ba ki zo mu tafi gida ki.
Wallahi mu tafi yayi wallahi.
Ka zaɓi na zaɓa kawai. Ban san da mayya nake zaune ba a gidan nan. Ina zo da ke zuciya biyu, zuciya ɗaya kike na zo ce zuciya biyu ko?
Kai ban baki munafuka.
Ka zaɓi ɗaya.
Ya haƙuri. Ni na san abin da zan, na san matakin da zan ɗauka.
To.
Allah ya sauke.
Munafuka.
Allahu ni kai nake roƙo ya tabaraka kare ni. Allahu ni kai nake roƙo ya tabaraka kare ni. Farko da rabbi maji roƙo, gare ka zan miƙo ƙoƙo. Domin gare ka nake roƙo ya zuljalali ka kare ni. Uwar gida ta tana ƙina, ta ƙulla sharri a yau guna. Ta ce da Tanko miji guna, wallahi ba ni da imani. Domin ta ɗora min maita, ta ce ina so in ɗauranta. Kala-kala ta yi min cuta, wannan abin shi ya dame ni. Dani da Tanko miji guna, muna zaman mu zaman ƙauna. Lami ta nuna mar ƙauna, ta sanya raina wayai muni. Na ce da ke ba tun yau ba, ni ba na faɗa ba na gaba. Amma idan na saka ki gaba, ta bar gidan nan ki ƙyale ni. Lami ki lura ki ɗan duba, kishi da ke ban fasa ba. Ba za mu zauna mu jera ba, balle in yarda ki cuce ni haka kawai.
Allahu ni kai ne ke roƙo ya tabaraka Ka kare ni. Allahu ni kai ne ke roƙo ya tabara ka kare ni. Allahu kai ne gatana, kai ne ka ƙage gudun raina. Kannan ka bani masoya na lami da dini ina nuni. Duk biyun ni na aure ku, komai kuke so ina yi muku. Na kasa samun haɗin kanku, wannan abin shi ya dame ni. Uwar gida ta amaryata, ni ne kira da ku daidaita. In har fa kun ƙi ku sasanta, zama da ku bai da amfani. Allahu
Ni kai nake roƙo ya tabara ka kare ni. Allahu ni kai nake roƙo ya tabara ka kare ni.
Yawwa. So nake a ce sauri nake yi. To mu ci mana.
A kacin dama naka ne na zuba ma na ci da anti.
Ta.
Ba na so a ce mu tafi tare. Ina so mu je shopping complex. Shine bayani. Kuma abincin na fa ya ɗan yaji kaɗan yau.
Yau ko?
Lami lami. Na kai.
Ba komai.
Wannan fa ni ya isha haka.
Biya ne ya ka Alhaji.
Hai.
Wala abu ne saboda ka san fa gurin abin da ɗan ka.
Wallahi sallah nake ga miki. Wallahi akwai yaji.
Alhaji lafiya?
Akwai yaji wallahi. Akwai yaji wallahi.
Alhaji lafiya?
Wallahi yaji ne da Wallahi yaji.
Alhaji lafiya kuwa?
Wallahi akwai yaji.
Wai wannan na.
Na ce da yaji. Wallahi da yaji. Yaji wallahi. Wallahi akwai yaji.
Wai Allah na.
Wallahi akwai yaji.
Na shiga uku, menene? Me ya faru?
Akwai yaji yaji. Wallahi akwai yaji.
Me ya same shi?
Wallahi akwai yaji.
Abinci ne.
Na ce muku akwai yaji. Ba na ce muku da yaji ba?
Alhaji.
Na ce akwai yaji.
Kai, mai gadi! Mai gadi! Ah!
Akwai yaji.
Ku zo!
Lafiya, lafiya. Muku akwai yaji. Lafiya. Na ce muku akwai yaji.
Lafiya, lafiya Alhaji.
Na ce muku da yaji.
Lafiya.
Na ce muku akwai yaji. Na ce muku da yaji ba. Kai ba ai wai tuntuni ba na ce muku akwai yaji
Ke me kika zuba wai a cikin abincin ne?
Sana Alhaji, sana Alhaji.
ba ne? Na ce muku akwai yaji ko?
Lafiya Hajiya?
Daga cin abinci.
A ce muku da yaji. Na ce maka da yaji ba?
Iko Allah.
Kai fa na ce maka da yaji. Eh? Akwai yaji. Akwai yaji.
Da nake gaya miki kika dafa abincin da kika sa a ciki.
Akwai yaji.
Daga cin abinci?
Akwai yaji.
Ya ki kika zuba abincin?
Haka nan kawai daga cin abinci? Shehu kama can, kama can, kama can.
To, ke da kika aikata sai ki zauna ki gadin shi, dan ni bacci za ni in yi.
Ina da shi, in gyara.
Sannan Alhaji. Hajiya, Allah ya kiyaye.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Alhaji.
Allah sai na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani shegen ne daure ni? Ba wani shegen ne daure ni?
Ka ci abinci ne baka da lafiya shine kana tsaya ba shine aka ɗaure.
To kwance ni.
An ce An ce an kwance ka za ka iya kisa kuma.
Billahi lazi ki kwance ni. Ki kwance ni. Eh? To me yasa wanda za a daure ni? Ki da Allah ki kwance ni.
Ai baka da lafiya ne shi yasa ake
Ni garau nake.